Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga wata ganawar sirri da Sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi, a yammacin wannan rana ta Alhamis.
Excellency. Mr. President.
Monetary policy. Change. All right. Please.
Wanda wannan ganawa tasu ta ɗauke su tsawon awanni. Kazalika kuma ganawar an yi ta ne a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja, wanda take zuwa bayan kwanaki ƙalilan da dakatar da dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa, wato Godwin Emefiele. Wannan ita ce ganawa ta biyu da tsohon gwamnan babban bankin na ƙasa, wato CBN, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun bayan rantsar da shi. Wanda tun da farko, idan za ku iya tunawa, shugaban ƙasar sun gana da Muhammadu Sanusi a ƙasar Paris makonnin da suka gabata. Sai dai har kawo wannan lokaci babu wani batu da ya fito kan wannan ganawar tasu da suka yi ko kuma abin da suka tattauna a wannan ganawa tasu. Al'umma dai na ci gaba da raɗe-raɗi cewar akwai yiwuwar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da gwamnatinsa da tsohon gwamnan babban bankin, wato Malam Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano na 14.